Wannan pump ne, pump. A bari mu yi amfani da wannan coin ɗin mai suna prompt. To yanzu wannan prompt ɗin a yanzu ga chart ɗin nan a yanzu dama na ce aka samu breaking structure shine zaka yi asalin gane abun nan. Yanzu to daga nan an yi breaking structure daga nan, saboda muka tsoke chart ɗin zamu ga valid breaking structure ne, ko mu ce change of character. To yanzu za ka gane inducement bayan ka samu canjin character. Misali, bari mu sama canjin character ɗinmu na farko. Ce idan ka samu canjin character na farko, wannan za mu kira shi a matsayin canjin character. To idan ka samu wannan a matsayin canjin character, to abin da za ka yi farko, sai ka fara gane wani entry point ne market ɗin take bari ko pullback. Akwai pullback da market take bari daban-daban. To amma wani pullback ne zai baka a matsayin inducement? Sannan abubuwan da suke haɗa inducement guda biyu ne zuwa uku. Market tana ba liquidity, yana zama inducement. Akwai pullback, shi ma liquidity yana ba da inducement. Sannan akwai FVG, fair value gap, liquidity ne shi ma, kuma shi ma yana ba da inducement. To yanzu za mu yi amfani da FVG. Yanzu muka nan wajen akwai FVG kusan guda uku wanda market ɗin da ta yi wannan rally ɗin, akwai FVG guda kusan uku da ta bari, wanda a cikin su zamu zaɓi inducement. Wanda muka duba nan, wannan na farko, wannan FVG ne, sannan ga FVG a nan, sannan ga FVG a nan. To definitely na farkon nan inducement ne, wannan inducement ne na farkon nan. Ba shi bane trade ɗinmu na farko, saboda za mu yi targeting saman can. Akwai yadda zan nuna mana za mu shiga trade a irin shi, amma ba yanzu ba. To abin da za ka yi shine, idan ka samu wannan a matsayin inducement, to na biyun nan shine zai iya zama entry ɗinka, ko shi ko na uku. Abin da za mu yi yanzu, mutum da mun samu na farko a matsayin inducement, idan kuka kalla ga market ɗin ta shigo cikin shi, da shigo cikin shi kuma ta yi sama, kaga an yi trapping ɗin wasu kenan. Daga nan wajen an yi trapping ɗin wasu, an zo kuma an cire su. Definitely stop loss ɗinsu na nan, an cire su. Na inda market ɗin ta tashi a ƙaramin time frame muka koma, tunda yanzu muna 4 hours time frame ne, a ƙaramin time frame da muka koma zamu ga market ɗin ta fara tafiya still, su ma ta cire, ta zo ta cire wasu. To wannan zone ɗin shi kuka duba, shi ma ya zama ya yi inducing ɗin wasu. To abin da zaka ci riban wajen shine, in zaka shiga trade a irin zone ɗin nan, abin da zaka yi, zaka ɗauko rectangle, sai ka ɗauko shi ka sa shi a nan. Kaga wajen nan market ta fasa shi, wannan baka da entry a nan wajen. Sai mu ɗauko na uku. To wannan zone ɗin, ga wani order block nan a nan wajen, za mu yi amfani da shi. Yanzu market ɗin mai zaka tana wajen entry point ne, tunda akwai FVG a wajen kuma akwai order block. Yanzu wannan za mu yi canceling ɗin wannan inducement ɗin za mu cire shi. To yanzu wannan wajen shine zai zama entry point ɗinmu, yanda market gashi nan tana ranging a wajen. Tunda yawwa, yanzu tunda yanzu market ɗin ta riga ta tafi, za ta dawo ta retest ɗin wajen. To yanzu muna expecting market ɗin daga nan.